Hausa Bakwai ta yi kan badakalar da kuɗaɗen tallafin da asusun ba da lamuni na duniya FMI ya baiwa Kamaru ya kai makura, shi yasa kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa wato TCS suka buƙaci ƙaddamar da bincike kan masu ruwa da tsaki cikin harkar kuɗaɗen kimanin sefa biliyan 180. Kawo yanzu ba a san yadda aka yi amfani da kuɗaɗen ba. Sanin kowa ne bisa matsin lambar asusun ba da lamuni ne shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya ba da umarnin gudanar da bincike kan ministoci da daraktocin manya da ƙananan masana'antun ƙasar. A watan Afrilun da ya gabata ne ɗan majalisar dokokin ƙasar Kamaru ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDF Jean-Michel Nintcheu mai ra'ayin mazan jiya ya buƙaci ƙarin haske kan yadda aka yi amfani da kuɗaɗen. A ci gaba da bincike ne kotun ta ɗauki matakin haramtawa dukkan waɗanda sunayensu ya fito cikin badakalar wato fita daga ƙasar har sai an kammala binciken, kamar yadda dai wasu jaridun Kamaru suka sanar a wato da suka wallafa a shafukansu a wannan makon, musamman ma yau ɗin nan da yake yau ne Litinin. Kuma mutane da dama sun nuna wato ɓacin ransu kai yadda wato gwamnatin Kamaru take amfani da kuɗaɗen jama'a, duk da cewa dai asusun ba da lamuni na buƙatar haske kan wannan al'amarin. Hakan ya kai ga shi kansa wato ɗan majalisar Jean-Michel Nintcheu kira ga ministocin da su yi murabus daga mukamin su kafin dai a gudanar da wani bincike kuma a san dai yadda al'amarin zai gudana. Game da wannan shirin dai na gayyaci wato masana harkokin siyasa a ƙasar Kamaru domin mu tattauna da su game da wannan batun mai muhimmanci a wannan rana ta Litinin 24 ga watan Mayu 2021. Zakari Sado na sake farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Kira daga Nahiyar Mu. Kamar da na yi bayani ɗazu dai, za mu mai da hankali musamman ma a wato badakalar kuɗaɗen tallafi na COVID-19 da shugaban ƙasa ya buƙaci a gudanar da bincike domin sanin musabbabin yadda aka yi amfani da waɗannan kuɗaɗen. Wannan shiri da Kira daga Nahiyar Mu, kamar da ne muku bayani cewa ni Zakari Sado zan gabatar, shiri ne da ake yin sa wato sau biyar a cikin mako, daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a, wato sau biyar kenan insha Allah. Kuma za ku saurare mu da batutuwa da dama a cikin wato shirye-shiryen namu na Hausa Bakwai, musamman ma shirin Kira daga Nahiyar Mu. Kuma a halin yanzu, kamar da na muku bayani ɗazu, muna tare da wato waɗanda na gayyata manyan baƙi a wannan zauren. A nan dama na muna tare da Alhaji Abubakar Garba, ɗan siyasa ne a nan ƙasar Kamaru, musamman ma na jam'iyya mai mulki wato RDPC ko CPDM. Assalamu alaikum Alhaji, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zakari, na murnan yau farkon sake buɗe wannan gidan talabijin bayan kwaskwarima da kuka yi da gyaran da kuka yi. Na jinjina wa shi Zakari Sadu Abdullahi Sadu, da irin ƙoƙarin da kuka yi ku duka kuka sake gyara mana inda za mu ci gaba da faɗakar da al'ummarmu da kuma duk masu kallonmu a faɗin duniya.
Abdullahi.
Wannan magana da ka kawo na zancen COVID, za mu yi wa mutane bayani a kansa yadda abin ke gudanawa a ƙasar Kamaru.
Madalla. A nan haguna kuma tare da Alhaji Ibrahim Cindo, wato shi a matsayin shi na farar hula ne ya kasance da mu a cikin wannan shirin. Assalamu alaikum Alhaji, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni ma na gode da gayyata na da kai a kullum da kuke sake gida sai ku gayyace ni, shi ne zan zo in yi inaugure. Na yi vraiment matukan godiya, kuma zancen nan da ka kirawo mu akai, Allah ya sa mu faɗi abin da ke daidai.
Madalla, Hausa Bakwai tauraron al'umma na farin cikin kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shiri na Kira daga Nahiyar Mu. Jama'a masu kallon mu da sauraro, kan da muku bayani ɗazu dai, mun dawo muna nan tafe da ku a ko da yaushe kamar da muka saba a da, amma wannan karon sabon salo, Hausa Bakwai tauraron al'umma. Za ku iya kira mu kai tsaye, babu laifi a cikin wannan shirin domin tofa albarkacin bakin ku kuma game da wannan batun da ke ciwa al'umma wato nahiyar Afirka baki ɗaya tuwo a ƙwarya, saboda ita wannan cuta ta COVID-19 wato ta mamaye duniya ne baki ɗaya, ba kawai ƙasashen nahiyar Afirka ba, amma kuwa ya fi jan hankalin 'yan ƙasar Kamaru saboda wannan kuɗin da asusun ba da lamuni ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta baiwa Kamaru, ba a san yadda aka yi amfani da wannan kuɗaɗen ba.
Alhaji Ibrahim, zan ce Alhaji Abubakar Garba, tambaya ta farko gare ka. A matsayinka na ɗaya daga cikin wato masu faɗa aji na jam'iyya wato RDPC kenan a nan reshen Duwala, ba ga cewa abin mamaki ba ne a ce 'yan majalisar dokoki na ƙasar Kamaru, musamman ma na jam'iyyar RDPC, sun zauna shiru kan wannan abin da a gaskiya ya ɗauki kan hankulan jama'a, saboda matsala ce babba a ce an bayar da kuɗi domin tallafi na corona, sai zamana cewa wa'annan kuɗaɗen ba yi amfani da su ta hanyar da ya dace ba. Dan majalisa na wancan ɓangaren ne na jam'iyyar adawa SDF, Jean-Michel Nintcheu, ya fito karara ya nuna korafin kan cewa me ake ciki ne tun da wa'annan kuɗaɗe FMI ta baiwa Kamaru da har yanzu ba a san yadda ake gudanar da ayyukan ba. To gashi kuma ya jawo babban matsala ga wasu mutane. Kai ba za ka iya cewa wato 'yan majalisar na sashen RDPC sun kasa ba ne?
Ba wai sun kasa ba ne, wato ba su nuna son ƙasa ba ne. Domin babu shari'an ko kuma babu kundin da ya ce domin kana majalisa a jam'iyyar ɗin mai tafiyar da ƙasa kake, ba za ka tashi ka jawo hankalin al'umma, ka ja kunnen ministoci, ka ja kunnen prime minister in kuka zo assembly ba. Babu wannan, ba a ce ba. Kai dai mutane suna tsoro ne kada gobe in na soma irin tambaya, kawo irin tambayoyi irin waɗannan, gobe wataƙila in aka zo investiture ba za a saka shi ba. To kaga ba shi da kyau. Kuma kullum muna gaya muku, ba wai ƙasar mu ba ne ko duk ƙasashen mu na Afirka, wato muna da wannan tsoron ɗin na banza wanda kai ba za ka yi critiquer abin da gwamnatin ka yake ko kuma abin da jam'iyyar ka take yi ba. Dole ne, domin wannan abu ne wanda shi yake sa masu tafiyar da ƙasa, masu tafiyar da dukiyan ƙasa, masu tafiyar da wasu abubuwa, kowane ɗan ɓangare da aka ba wa mutum, dole ne idan ana ce masa ko zarginsa aka yi, zai ji tsoro. To waɗannan mutane suna jin tsoron su yi zargi, domin gobe za su je wajen ko ministan ɗin ku nemi wani ɗan marché. To kaji abin da suke tsoro, wani ɗan kwangila. Amma ita kanta jam'iyyar RDPC da gwamnati ba ta hana wani ya yi tambaya ba, ba ta hana kowa ya yi tambaya ba. Kana da izini, surtout en plénière, ka tashi, abin da ya kwanta maka ba, ka yi magana. Abin da ka gani kuma
dukkan 'yan majalisa ba ɗaya da ya goyi bayan
gaya maka kenan, a domin me? Abin da ke damu, zancen kwangila ne ke damu. Yau mutum na ɗan majalisa na tsoro, in na tuhumi minista kaza, in na je, domin an ka lura duk ministoci, duk ya sunan su nan ne, 'yan majalisar nan, yawancinsu duk suna samun kwangila a ministère. To suna tsoro. Su kuma waɗannan grillés ne, shi kamar Nintcheu, shi ba ruwansa. Ko te ya ina da ya saka posture sa cewa shi a critique yake. Nintcheu bai taɓa yaba shi, toujours a critique. Haka ne, da akwai waɗanda suke da wannan irin hangen ɗin. Shi sa kamar kuma journaliste, kowa na da irin angle da yake hangen abu. Nintcheu shi akan opposition yake. Dole ne bai zai ji tsoro ba. Zai tashi ya jawo hankalin président assemblée, ya jawo hankalin ministoci, ya jawo hankalin mai ƙasa. A rôle sa yake. Kuma kaga wannan karon rôle sa ta biya, domin da ana ɗaukan wasa, rôle sa ta biya. Yanzu za ka gani in baka hankali ba, a cikin wannan investigation da ake yi, za ka ga matuƙa da akwai su député ga kamfanin su a ciki. Ni nake gaya maka, shi yasa kaga wannan ba abu mai kyau ba ne, kuma ba a so haka da député ba. Député al'umma yake représenter. Abin da zai cuci al'umma, dole ne a wajen député in ya zo assemblée ya tashi tsaye, ya yi magana gatsi, ya ja hankalin duk sauran 'yan majalisa. Abin da yake shashinsa ba shi ne a shashin wani ba. To ba sa yi. Su je ne su yi tafi, su fito su abin nan, domin suna tsoro kada abin nan. Amma akwai a courageux wanda suke, in ka ji question orale ɗin ministoci, suna da pertinence ɗin da tambayoyinsu, suna takura ministoci, suna takura assemblée kanta, ba sa barin mutane su sake. To amma abin da kuke faɗi kamar haka ne, abin mamaki ne, député ɗin RDPC ba wani wanda za ka ga ya tashi Ya irin wa'annan tambayoyin ba hana su ake yi ba. Na da gaya muku abin da su tsoron postin su suke ji, cewa in suna yawan tambaye tambaye gobe ba za a mai da su wajen abin nan ba.
Madalla, Alhaji Ibrahim Cindo, duk da cewa da ita asusun ba da lamuni da ake kira FMI, wacce a tattara a neman labarun da muka yi mun samu labarin cewa matsin lamba ne kai ta ga wato ƙasar Kamaru kuma shugaban kasa wato gudanar da bincike domin sanin waɗanda suka yi amfani da waɗannan kuɗaɗen ko kuma yadda aka yi amfani da waɗannan kuɗaɗen. Kai me za ka iya cewa kan wani al'amarin? Sai ita FMI ta matsa wa Kamaru da cewa a gudanar da bincike sannan za a gudanar da bincike, ba kamata ya ce shugaban kasa shi kansa ya ƙudiri aniyar cewa ya gudanar da bincike ba tare da matsin lamba daga FMI ba?
Kai tambaya. Allah wadare.
Nawa?
Yan RDPC. Mu dai wato a taƙaice san ce Allah ya isa kawai. Abin da yake jiran mu nan gobe ya fi hakan. Abin da yake jiran mu a nan gobe, FMI. Ka san wa FMI? FMI fa wanda yake ba da kuɗi ne fa ruwa, kuɗin ruwa yake bayarwa.
Daga baya za a mai mata da ainihin
za a mai da fiye da hakan. To hakan ai suna kuma son masu zuwa karɓan kuɗi a gurinsu. Suna neman wanda zai karɓa ya kasa saboda su sa hannu a kanta. Yanzu wannan rapport, wato matsawan da suka yi yanzu ma shugaba, saboda ai sauran kuɗin da aka ce za a bayar ba bayar ba tukunna.
Ba za a bayar ba ko?
Ba za a bayar ba ai.
Sai an samu
Sai an ba da bayani, wancan kuɗin da muka baku me kuka yi da su? Ga wannan kuɗin da muka baku na maganan cuta, me kuka yi da kuɗin, muna so mu sani. To yanzu mu kanmu mun tabbatar cewa kuɗin rabawa aka yi. Gonaka, gonaka, gonaka. Ya za mu yanzu? Gobe FMI na gurinmu, za su ɗauki ministère de finance. Muna da ministère de finance amma dodorido ne, ba shi ba ne ke gérer, c'est FMI. Za ku gani taron da aka yi a nan Duwala da prime minister da yan masu
Kasuwa ko 'yan kasuwa, masu masana'antu da manya da ƙananan nan.
Da suka ce ba za su ba ma gwamnati kuɗi ba saboda ba su san yaya za a tafiyar da kuɗin ba.
GICAM kenan.
GICAM. Me shi ministre gashi suna Tasong, me ya ce? Ku ba da kuɗi, kada ku ji tsoro, saboda ba ni ba ne zan yi gérer, c'est FMI. Wannan ba abin nan ba ne? Kunya ba ne a gidanka wani ya zo ya tafiyar da gidanka? Ai wannan kuɗin na ji tsoro saboda ka san su mutanen RDPC, duk abin da ka faɗa kana gani abu baƙi ne, sai ce maka a'a, ai baƙin nan ai dama fari ne zai zo ya zama nan gaba kaza kaza kaza, haka suke. Domin na soma jin waɗansu suna cewa a'a, ai kuɗin ba sacewa aka yi ba, ai an soma mayarwa. Kun soma mayarwa, da me kuka ajiye yin sa da yi? Kun ajiye kuɗin dama saboda a yi mai da shi? An bayar ne saboda ciwo. Duk abubuwan da za a yi saboda a kare ciwon nan a yi shi da wannan kuɗin. Kun ɗauka kun ajiye. Yanzu da aka yi magana kuka fitar, shi wani fitar da nashi ya ce "Ai, ni da ban taɓa ba ma, ga nawa."
Ga nawa. To da me za ka
karɓa, da ka karɓa don ka yi mai da shi. Mutane fa da yawa fa sun mutu, kwanan su ne ya ƙare, amma da sanadiyan satan nan ya ƙare.
Kamar ya sanadiyan satan ne ya ƙare?
Eh to, mutum na ciwo. Mutum na ciwo, ana neman a bashi magani ya sha, ba bashi magani ba har ya mutu. Shi mu ce me? Ba bashi magani ba saboda kuɗin da za a sayi magani da shi babu, an sace. Ya kenan? Kai kana da dabta, ka ba da command cewa ina son abu kaza, ina son abu kaza saboda in warkar da mutane. Ba baka ba, da me za ka warkar da mutane? Ko kuwa an baka kuɗi cewa to saya, baka saya ba, mutum ya zo dabta ya mutu, baka ba, bai sha magani ba, me kai? Kai ka kashe shi. Kwanansa ya ƙare amma da sanadiyanka. Saboda haka muke cewa ministocin RDPC nan, mu dai Allah ya isa. Saboda banda ma satan, banda ma satan, Maganan FMI nan ne zai zama mana abu Babban ƙalubale.
babban ƙalubale.
Domin in suka zo suka zauna yanzu a matsayin cewa za su ba da kuɗinsu, amma za su tafiyar da ƙasa, sannan su ɗibi kuɗinsu. In suka ɗiba ya ƙare, sannan su bar mana guri. Ka san nawa za su ɗiba? Nawa za su ɗiba? Duk abin da suka faɗa, suka gaya mana cewa za a yi, to hakan za a yi, ko ba kyau, ko muna so, ko ba ma so, za a yi hakan. To kaga yana da kyau hakan.
Da akwai sunan wasu ministoci da ya fito ƙarara wanda ainihin Jean-Michel Nintcheu ya buƙaci su yi murabus daga mukamin nasu. Zai iya kaiwa ga har su yi murabus?
Ba za su yi ba. Ai mutanen 'yan uwanmu RDPC nan, wato kamar dai ba mutane ba ne kuma, ba su da kunya. Inda suna jin kunya, da ba yau, da ba sai an ce ku yi ba. Kana ji, kana gani kai minista ne, a ce da kai ɓarawo. Ba ka jin kunya haka? Ai wani dan kunya ma ai zai sauka. Ba sai an ce ya sauka ba. Ai ba shi ma zai sauka ba. Ba ministocin ba ne kaɗai. Ba ministocin ba ne. Me yasa za mu jira waɗansu ne za su zo su ce mana, "A'a, kun yi sata fa"? Shi mai ƙasa me yake gani? Tun da aka ba da kuɗin, mai ƙasan ai shi ne zai duba yaya ya ake yi da kuɗin nan ne, ya ake yi ne, ya ake yi ne, ya ake yi. To shi ya yi shuru abinsa, ana ta wasa da kuɗi.
Bai shuru abinsa ba, da yake ya ba da umarni cewa a gudanar da bincike.
Ya ba da umarni FMI sun ba da umarni ne.
domin sanin musabbabin duk.
Ai ba shi ya bayar ba. FMI ne suka ce dole ya bayar. Ba haka wancan kuɗin ba zai zo ba. Saboda nan gaba abin da nake gaya muku nan, nan da wata 2, 3 za ku ga cewa ba mu da ƙarfin biyan 'yan aiki kuma kuɗi ya ƙare a caisse. Saboda wannan kuɗin dama ake jira. Kuɗi ya ƙare a caisse, les fonctionnaires, ils vont s'attendre à ça.
Za mu dawo gare ka, Alhaji Ibrahim Cindo. Abubakar Garba, kai ba ka ce abu ne mai kamar wuya a ce ɗan majalisa Jean-Michel Nintcheu ya fito ƙarara ya buƙaci cewa dukkan musamman ma ministoci masu ruwa da tsaki cikin wannan harkokin su yi murabus daga mukamin su ba. Abu ne da ake gani kamar ita jam'iyya wato mai mulki RDPC kenan, abin da saba yi ne a koda yaushe, domin idan ka duba shekarun baya da suka shuɗe, da akwai manyan ministoci da suke gidan yari a yanzu hakan nan, saboda ainihin sun wato sama da faɗi da kuɗaɗen ƙasa, kuma har ila yau dai abin na ci gaba da aikuwa a ƙasar Kamaru. Ya za a iya magance kai, me za ka yi cewa kan yadda za a iya magance kan wani matsalar da ake ciki har ila yau?
Tambayan ka yana da kyau, amma kafin in baka amsa, ina so in jawo hankalin ɗan uwana Ibrahim. Ya yi amfani da wani kalman wai barayi. Ba haka ake kama ɓarawo ba. Wannan abin da mai ƙasa ya sa ko kuma cour, abin nan.
Kotu ko manyan kotun tsarin mulki, ta fasalin tsarin mulki.
Ta tambaya ko Cour des comptes, rapport da ta yi.
Ni ba magana rapport ma nake ba.
A'a, oh là là.
Ba shi Za ka amsa masa.
magana, ban tanka maka.
Ci gaba.
Rapport da Cour des comptes ta yi ya zo ya tabbatar da kukan da Nintcheu ya yi. Ba kenan. Yanzu haka nan, ai ba a ce wane ya saci kuɗi ba. Me aka yi da kuɗi?
Ana sauraron waɗanda suka yi harka da wannan kuɗaɗen.
Da wannan kalman bai tsaya ba. Yanzu abin da enquêteur ɗin Tribunal criminel spécial da su aikata, su yi comparer da rapport ɗin Cour des comptes.
Ba za a iya cewa wannan kalmar ta tsaya ba, Alhaji.
Ba ta tsaya ba, to tun da
Alhaji Abubakar Garba, saboda da akwai wasu bayanai da aka bayan tattarwa aka gano cewa da akwai kuɗaɗen da aka rubanya sau biyu, sau uku a sayan magunguna.
Ji, ji, ban ina so ka gane. Sai an gama duk wannan aikin, a yi abin da ake kira conclusion. A conclusion za a nuna cewa ni Abubakar, miliyar kaza da aka ba ni tafiyar da COVID, na yi amfani da kuɗi kaza ta hanya daidai. Kuɗi kazan nan in zo in ba da bayanin yadda aka kuɗin ta salwanta. Magana kenan. Don har yanzu a enquête ake.
A bincike ake.
Ake.
Amma san cewa da akwai wasu kuɗaɗen da ba za a samu ba ko?
A fannin shari'a, a fannin, ina maka magana, a fannin shari'a ba a ce mun ɓarawo ko makishi bayan ba a gama Bincike ba.
bincike ba.
Bincike za tsaye da komai. A nan nake so Ibrahim ya fara ganewa. Da kuma wannan tambayan da ka yi, na fara baka amsan nan tun somi.
Mutane suna tsoro domin gani suke yi in na tuhumi wane ko kuma na je na yi wani lafazi akan wane a assemblée, ɗan avantage shi ke damun. Duk na faɗi wa'annan député ɗin RDPC ba sa tsayuwa su yi abin da suka zo yi a assemblée. Wannan jam'iyyar mu ne, c'est vrai. Amma in ka lura, menene a ciki? Yanzu abin da ake buƙata, kowane minista ko kuma kowane directeur ko wani babban hukuma da aka bashi, ai an fitar da listan su ai, da adadin kuɗin da kowa ya karɓa. Ba wai kuɗin da aka ba su sun cinye duka ko kuma ya salwanta duka ba ne. A'a, da akwai inda suka yi aiki, da akwai wanda ba su yi ba, da akwai wanda suka mugayen aikuta. Ka lura ai, dole ne nake gaya wa Ibrahim ya gane cewa sai an gama duk bincike. Surfacturation na nan. Abin dala 1 a ce jaka 20. Suna nan, dole za a, da akwai mercurial. Wa'annan mutane da kake Oh, ka dinga haƙuri.
gani. Ka yadda suna nan?
Kai kake, ni ba na allégation ni.
Ba
magana nake yi ni domin mutane su fahimci yadda abin zai gudana har ranar da za a zo a tabbatar da cewa minista kaza ya kuɗi kaza ya salwanta a wajensa ba ta hanyar gaskiya ba. Minista kaza kaza, directeur kaza, domin abin ganin ake bi ministoci. In ka lura, kuɗin da kowane ministère aka ba su ya sauko har région, ya zo département, ya zo arrondissement. To kaga aiki ne ba ƙaramin aiki ba ne. A wajen likitoci kuma ya je hôpital de district, hôpital régional, hôpital de référence, waɗanda suka yi gérer wannan harkan COVID ɗin. To kaga ba aiki ba ne da yau da gobe za a ce an conclure. A'a.
Wasu jaridu sun nuna cewa da akwai waɗanda aka hana su fita daga ƙasa.
Wannan ina cikin ƙa'idodin bincike. Murdin ana bincike a kaina, da akwai abubuwan da za a hana ni domin kada in je in tafi in gudu. Wannan ina cikin rôle ɗin shari'a. Shari'a sun ce duk waɗanda suke da affaire a kan dossier COVID ba su fita ba.
To me yasa ko da yaushe ake samun ire-iren waɗannan matsaloli a ƙasar Kamaru, da a ko da yaushe idan aka fita da kuɗaɗe, kafin dai a bayar da bincike musabbabin yadda aka yi aikin, sai ana samun matsala? Ba karon farko ba a ƙasar Kamaru.
matsala Shi ne
ya zama al'ada.
Ina gaya maka, ina gaya wa al'umma, abin da ke damun ƙasashenmu, ba mu da mutane da suke tuna gobe. Kowa ya zo cikin aljihunsa yake so. Kaji inda matsalan yake kenan. Inda za a samu mutane waɗanda za su kamanta aiki, kamanta aiki ake buƙata da mutane. To kaga mutanen da ake ba su waɗansu rasa, kaga an ce wai yau in ka lura, in ka bincika, in dai lokacin ya za ka ga waɗansu irin tranche d'âge ne suka yi gérer ɗin COVID. To kaga ina cikin abubuwan da dole a yi bincike, a tattatse, a ba wa kowa responsabiliténsa a abin da ya yi, rikicin da ya yi a COVID, kuma a haɗa shi da hukumar shari'a ta yanke sentence. Tukuna a lokacin da hukuma za ta yanke, kotun shotu za ta yanke sentence, a lokacin ni zan ce kai ɓarawo ne, ka saci kaza. Amma a yanzu, in aka bi cadre ɗin shari'a, suna nan présumé innocent. Don dole sai an yi conclure. Yanzu muna ganin ministoci kawai, na gaya maka, da akwai directeur, da akwai sous-préfet, akwai préfet ba da za su iya shiga cikin harkar. Don ka lura, da akwai lokacin da aka dinga turo su sous-préfet, su délégué régional ɗin ministère, su affaires sociales, condition mene, duk an babba su kuɗin ai.
Wato abin da ya ɗauki tsawon lokaci kafin a gano ma.
Shi abin ba, a yadda suka yi, ake kira plan de travail su, ba zai ɗauki musu lokaci da, don Cour des comptes ta riga ta yi aikinta. Yanzu bincike za su yi, wato shi ce décortiquer ɗin rapport Cour des comptes za su yi, ministère par ministère. Kana ji ai, in ka gama cewa ni a ministère, alal misali, ministère de la Santé, na ba wa délégation régionaux na arewa kaza, na Extrême-Nord kaza, na Adamawa kaza, na Littoral kaza, ba za a sauko wajen su ba? Ko kuma ORCA da aka yi, nawa aka yi, yaya aka yi? Domin da akwai duk wa'annan abubuwan da aka yi kuskure a kai wajen passation de service, passation de marché, ba ta yi respecter ɗin ƙa'idodi ba.
Da bai mutane kwangila.
Voilà, domin me? An ɗauka, mutane sun ɗauka, sun ɗauki harkan ɗin A cikin hanzari, a cikin ba wannan ba excuse ba ne. Da akwai abin da ake nema a wajen gwamnati in abu haka ya wuce, ya suke kira, wato ake ba ku izini en cas d'urgence, ba za a jira jin passation de marché ba, ana ba ku wannan. To kaga watakila duk wa'annan ministère da wa'annan manyan likitocin da suka dabbobin suka tafiyar da abin ba su yi wannan ba. Kowa shi ba wa ɗan uwansa, ya ba wa abokin shi, ba wa kawarsa. To wannan yanzu ake nema a gane. In aka gane, aka yi synthèse, za a nuna ministère de duk ministère din an ba su kuɗi kaza, eh, sun yadda ga yadda suka raba kuɗi kaza. Su kansu wanda suka yi gérer, ku yi justifier tukuna kafin a je wanda kuka tura kuɗi a démembrement. Wannan haka ne.
Da Alhaji Ibrahim, tun da akwai wata minista wacce aka bata ainihin wato kuɗaɗe kimanin zan ce biliyan 50 domin tafiyar da al'amura na maganin na chloroquine da aka ce ana sarrafawa a ƙasar Kamaru, amma shi zama da cewa kuma a Indiya aka je aka sarrafa wannan maganin da duk kuɗaɗen da aka yi bayani. Daga cikin kuɗaɗen da an yi amfani da kimanin da biliyon 100, biliyon zan ce 600 na ainihin kuɗin sefa. Kai me za ka yi cewa kan wannan al'amarin? Duk da cewa dai Alhaji Ibrahim, zan cewa Alhaji Abubakar ya ce ba za a iya cewa barayi ba ne saboda babu tabbacin a yanzu haka nan ba tabbatar da ainihin cewa waɗannan mutane su suka saci wannan kuɗaɗen ba.
An yi sata ko ba yi ba? An yi sata ko ba yi ba?
Da akwai kuɗaɗen da ake bincike a kai.
In ka ga dai an ce in ka ga da bera ka ga na daddawa, inda ba dan daddawa ya yi wari ba, bera bai zai zo ba ko? Inda ba dan akwai hanya, akwai halin sata a ciki ba, ba za su yi wani bincike ba. Don Allah yafe ni, ni ba RDPC ba ne, amma ministocin ku barayi ne. Wannan ba ni na faɗa ba. Ba ni na faɗa ba. Ba zan gyara komai ba. Haka yake, barayi ne. Ba ni na faɗi suna Jimana, jimana, jimana.
ba ni. Domin me isa?
Ka ce min nan kada in katse maka.
Yawa, yawa.
Bari in yi nawa magana.
Bismillah.
Da ƙare ka katse ni. Barayi ne, don ba ni na faɗi, ban faɗi sunan kowa ba ma. Jaridu ne. Jaridu na maganansa. Barayi ne. An ce ruwa bai tsami banza sai da abu.
Domin jaridu sun yi magana, sai ka amince kawai.
A'a, ba jaridun wasa ba ne.
Wanda suka yi magana.
Ba jaridun wasa ba ne. Shi Nintcheu da ya magana, ai ba yaro ba ne. Ya sani, kuma in kuka tambaye shi preuve zai baku.
Shi ta ce su yi murabus.
Wato preuve ɗin satan. Tuntuni ke wannan maganan. Aka ce masa ɓarawo ne shi, ƙarya yake yi, kawai kaza kaza kaza. Wa gaya masa?
Wato FMI ta san da yadda aka da waɗannan kuɗaɗen, sun ta tambaya a yi bincike.
Ta sani. Tana so hujja ne yanzu ta kama ku. Hujja take nema yanzu, ta sani duk. To amma yanzu abin da yake da akwai, yaya ma za ka ce ɓarawo ya kama ɓarawo? Domin su duka ministocin duka, ban cire kowa ba.
Har su masu shari'an?
Su duka RDPC ne. Wannan ministan da aka ce ya fitar da miliyar nashi ya mayar, tun shekara guda fa aka ba da kuɗin nan, ya ajiye ya mai da shi. Kuma ba a baka kuɗin saboda ka ajiye, ana baka ne saboda akwai abin da ka ce za ka yi a naka shashin. To an baka, ka ajiye. Sai yanzu da abu ya fito ka ce, "Dama ban taɓa ba, gashi." Ba ɓarawo ba ne?
Baka da gaskiya kenan.
Domin abin da shi Garba yake magana, ni ba maganan shari'a nake ba. Wannan abin da kake yi, wato da kake faɗa, wato shine kana ka ɓar ma mutane lokaci, wato ana hira ne kawai hakan nan. Sata kam an yi sata. Sata.
Wato kuɗaɗen nan ba sa nan. An yi amfani da su ta wata hanya ta daban.
Ta wani hanya.
Ba hanyar COVID aka yi amfani da ita ba.
Ba hanyar COVID. Haba, ga wannan miliyar 1 ya ajiye ya mayar. Mutane na mutuwa ana jiran magani. Ya yi kenan? Ya yi kenan? Ai ba baka kuɗin ka ajiye ba ne. An baka don ka yi aiki da shi. Gwanda ma wanda ya yi aikin, ya yi surfacturation, amma ya yi aikinsa.
Kila shi sa wasu suke gani kamar ita wannan cutar ƙarya ce, kamar ba gaskiya ba ne saboda wasu
Ita wannan maganan da kake maganan, ita ministan da za ta yi fabriquer abin nan. To, akwai wani takardan da ya fito. Ka san yanzu 'yan Kamaru suna nan, ba za mu ce, ban san abin da ma zan ce musu ba.
Takarda ya fito akan cewan shi shugaban ƙasa shi ya hana ta yin wannan maganin. Ƙarya gaskiya ban sani ba.
Haka ne.
Cewan shi shugaba ne Ya ce a dakata.
ta fara dakatarwa. To amma an je an yi wani waje.
A je a sayi maganin. Ta je ta Ta je ta saya.
Idan kuma ta ce da akwai a nan, za ta
A'a. Ta je ta saya a India. Ta je ta saya duka a India.
Amma da sanin cewa a nan dama za a yi.
Dama za, amma shugaba ne ya ce a'a.
To a wani ba bayyana ba, shi yanzu ake sani.
She yanzu ake sani.
Amma kuɗin an ce an cire waɗannan kuɗaɗen, an je an saya wani waje.
An bata, ta je ta saya, a ta saya abin daidai. Oho, wannan yanzu bincike ne zai gaya mana ko ta saya daidai ko ba ta saya daidai ba. Domin sun saba su duka. Magani ne ana sayan sa dala 5. Za a zo a ce mana an sayi shi maganin nan ko dala 20. To wannan ma sata ne.
To idan haka ne zai ɗibi duka 'yan Kamaru yawanci masu ƙanana da manyan masana'antun nan.
Akwai, kamar da ya magana nan akwai, har nan Duwala ma akwai. In dai aka bi, za a bi a hankali, a hankali, a hankali. Ai wane, ai shi ma ya ci kaza, ai shi ma wane ya ci kaza, ai shi ma wane ya ci kaza. Amma abin da nake so wato ka sani, za a kama mutane, za a kulle mutane, amma ba duka ba ne, ba dukan barayin ba ne. Waɗanda aka rena ma wayo, su za a kama.
Wato marasa ƙarfi.
Marasa ƙarfi su za a kama. Amma yawancin su duka a Yawunde nan ba wanda bai lashe ko dala 2 ba a cikinsu. Za a nemi waɗanda aka rena ma wayo a kama su. Saboda a yi ma FMI, a nuna masa cewa ga barayin mun kama su.
Ki ba da sauran kuɗi.
Ki ba da sauran kuɗi. Kuma ba za ta bayar ba. Ba za ta bayar ba. Za ta bayar amma da sharaɗi.
Da sharaɗi.
Za ta bayar amma ita za ta zo ta yi shirin kuɗi. Kuma ta san ba ku da kuɗi, to kuna da abin kuɗi. Mu ne za mu dinga ɗiban wannan abin kuɗi har kuɗin mu ya fita duka. C'est ça.
Jama'a masu kallon mu sauraro, za ku iya dai kiran mu kai tsaye, babu laifi, a wannan lamba ku gani a akwatin TV naku, domin ku kasance da mu a cikin wannan shirin, saboda muna buƙatar ra'ayinku game da ainihin wato sama da faɗi da aka yi da kuɗaɗen COVID wato 19 kenan a ƙasar Kamaru. Kun ji daga bakin wato waɗanda na gayyata a wannan zauren yadda wato kowa ya bayyana ra'ayinsa game da wannan batun. Kana da ƙarin bayani ne?
Ina da ƙarin bayani. Ka san shi yayi magana ɗazu. Da zamanta. Yayi magana ɗazu kuma haka ɗin ke, haka magana yake, cewan su députés nan suna jin tsoro.
'Yan majalisa.
'Yan majalisar nan suna jin tsoro.
Ɓangaren RDPC.
Suna jin tsoro kada gobe a cire su a majalisa. Shi ma yana jin tsoro.
Zaɓen su aka yi, za a cire su a majalisa? Ba zaɓen su
aka yi ba. Ina zaɓe, ina da Allah, da Allah, kai kana bi. Na sa ka a je a zaɓe ka, amma ban so ku zama ku biyu a 'yan takara. An zaɓe ka kenan. Yanzu misali, ka ɗauki misalin maire ɗin Bangangté da aka yi yanzu. An yi zaɓe? An yi zaɓe ne? Ba sa shi aka yi ba? Amma da sunan cewan zaɓe. Ai ba zaɓe ba. An sa shi ne kawai, amma da sunan cewa an yi zaɓe. Inda zaɓen ne, wata ta fito cewa ita ma za ta zama maire, za ta yi takara da shi. Me yasa ka hana? A ba su su biyu, a zaɓi wanda za a zaɓa ma a bainan jama'a a gani. Sanda aka yi yanda za a yi aka cire ta. Ba mu san yanda aka yi ba kam.
Ba za ka shi don ba jam'iyyar RDPC.
Ba za mu sani ba.
Abubakar Garba, ba ga cewa abu ne abin mamaki a ce ita wato shi wannan asusun ba da lamuni na FMI ne ya kira ga shugaban kasa da gudanar da bincike ba, wato kamar wannan asusun ya san abin da yake faruwa, bayan kuwa shugaban kasa ne ya cancanci buɗe bincike kafin ma wannan asusun ma ya ce Shugaban ƙasar Kamaru.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, ya sunanka, daga ina kake kira?
Daga Faransa nake kira, sunana Basiru Muhammad Sani.
To, Muhammad Sani, muna jin ka.
To, ina yi ma baƙinka sallama.
Yawwa.
Wa alaikum salam.
Kuma ina suivre débat da ke shiga. To, wallahi ina ganin wani abin mamaki. Ban taɓa ganin garin da ake sata kaman Kamaru ba, ka ji miliyar 30, miliyar 70, miliyar 40. Wallahi abin mamaki ne.
Ba a sata miliyan, sai miliyar.
Sha'anin ciwon COVID, Abu ne da yake da a duniya ne, ba Kamaru ba ne kawai. To ni na mamaki wai a ce wai shi a Kamaru ne za a dosa satar kuɗi kamar ɓera, miliyar miliyar, ba ma miliyan ba fa, miliyar miliyar, abin mamaki. Kaga Turawa, wallahi Turawa, Allah ya ma Turawa albarka. Na rantse ma da Allah, a Turai a nan, gashi mu a nan, ni na zauna nan Turai ban da takarda. Wallahi Allah, billahi lazi, da COVID ne shigo, aiki man na aiki ana biya na, ban aiki a biya ni. Da COVID ne shigo wata 3 muka yi ana biyan mu, ba mu aiki. Aka ce dai kawai kada ciwon ne kama mu, aka saka mu muna gida kawai, amma kuɗin mu na shiga. To a Afirka ina mamaki su to ƙasa kaman Kamaru, wai a ce mu muna nan muna gani Equinoxe na nuna mana bidiyo, wannan minista ya saci miliyar kaza kuɗin COVID. Wani rashin imani ne, ya gari za ta yi albarka? Ya gari za ta yi albarka? Za ka Allah ba mu tura nan kwanciya. Billahi lazi. Shin ka zo turan nan ne za ka ce gaskiya Allah rayuwa shi a Turai ba Afirka ba. Wallahi Allah. Wani irin ƙasa ne wannan? Shi saka ga Afirka ba albarka. Mutane su tu ministocin nan da 'ya'yansu suke komai a su ɗiba kuɗin ma a kanan Turai. To na ce in ma gwamnati ya kama ɓarawo, a yi jelin ma arzikin shi ma mana. Shi sa suke jin daɗi suke sata. Wannan abin ka gani ban politik, amma abin da ke shiga yana ɓata min rai ba dama. Wallahi Allah. Wani irin masifan gari ne wannan? Gashi dai ni ba ruwana, kaga ambassade ma, kaga abin da mutanen nan suke mana ambassade. Gashi dai ba ma politik, in ka zo ɗaukan passport ka ana wulakanta ka, amma ka je wajen Turawa, Turawa na yi maka adalci. Billahi lazi. Wallahi mu baƙaƙe muna da wani abubuwan da ban sani ba ne. Abin ma ni na kasa gane. Wannan irin rayuwa da ake ciki, wallahi abu shi a Kamaru za ka ga wani abubuwa. Gashi dai shi zaka ke ga yara suke fasa ambassade. Ni da wallahi da ba na bin bayan wannan abu. Amma da na je na gani, wallahi wannan na rantse muku da Allah, ba ku san me mai shirya Kamaru ba fa. Mu muke ta muke ganin ikon Allah ka. Muna nan muna jin abubuwa da yawa na shirya. To me kasa mai amfani shi? Na ce an kama ma mutum ya saci ko miliyon 1 ne, wallahi a kama arziki shi, a kulle shi. Allah. In ba haka ba, abin ba zai taɓa tsayawa ba, in dai ba canza ma duk gouvernement ɗin ba. Shi za wato abin na magana ne, zuciya na ya ɓaci ne, ina jin masifa. Ciwo kamar COVID a duniya, abin da yake shiga kamar abin tausayi ne. Wallahi, billahi lazi. To, na rantsa muku da Allah, akwai na je Belgique vendredi nan, na haɗu da wani ɗan Kamaru da COVID, su ne ma première vague COVID. Da ya shiga COVID, wallahi wata sati 3 ya koma. Na rantse ma da Allah, buɗe masa ciki aka yi, aka cire masa hanta, aka canza masa huhu, duk COVID ya ɓata. To amma da yake Allah yana da yawan rai, wallahi ya tashi. Na je aski, a wajen aski muka haɗu yake gaya mana abin da matar shi ta gaya masa, yanda aka yi masa, aka kwantar da shi, aka buɗe shi, aka yi masa aiki. To dai ni dai abin da ɗaya zan faɗa dai, Allah dai ya saka dai gwamnatin Kamarun nan ta gane ɓarayin na duk a kama su, wallahi. Wallahi, ni shi kenan abin da nake son faɗa.
Madalla, Sani, duk da cewa Alhaji Abubakar bai so ana ce barayi, domin har ila yau ba a same su dai, amma wani abu na kaiwa ga a ce barayi saboda yawanci suna ainihin kurkuku. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da dan uwa, ya sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Basiru, daga Kamaru nake kira. Wato rai ne ya ɓaci min da surutu, har ban san ma me nake faɗa ba.
To bismillah.
Wallahi.
To, Malam Basiru, rai ne ya ɓaci har ma bai san ya Kamaru yake, ya ce a Kamaru, shi wani ya ce a Kamaru Basiru, wancan Sani ne.
Okay.
Salamu alaikum, mutum na layi ne, ƙasa da suna da kuma ra'ayi.
Ransa ya ɓaci ya kashe telefon.
Alo? To, Alhaji Abubakar Garba, duba da tafiyan da ake yi, kamar da na maka tambaya ɗazu, sai dai baka bani amsa a kai ba. Duk da cewa dai shugaban ƙasa ne ya buƙaci a gudanar da bincike, amma da umarnin ita wato shi asusun ba da lamuni na duniya. Wato kenan asusun ba da lamuni na duniya nake ga yana da ainihin dukkan bayanai abin da yake faruwa a ƙasar Kamaru, har ya kira ga shugaban ƙasa cewa a gudanar da bincike.
Ka san shi a ce tafiya ne, zama ne ko kalmar da Hausa suke faɗi. Dama a ƙa'ida shi mai ƙasa ya riga tun da aka soma, ni ce soma surutu cewa a bincike shi zancen COVID, da akwai aikin da ya bayar a A ci gaba da bincike.
Ya fito ƙarara sai bayan banki, sai bayan FMI ta fito.
Bai da buƙata, Kuna so ku yi abu, bai da buƙata in zai instruction ɗin irin enquête hakan nan ya zama na cewa an bayyana wa al'umma.
Sai bayan FMI ya fito. To al'umma sun sani, da yake ya fito ya nuna ƙarara cewa
ba za a samu yana buƙatar bincike bayan asusun. A'a, ka ji, ai shine yanzu me yayi rapport.
Alo, alo, salamu alaikum. Alo? Alo, salamu alaikum. Jama'a masu kallo da sauraro, da Allah idan kuna buƙatar wato kiran mu ko kuma tofa albarkacin bakin ku game da wannan batun, sai ku nisanci kanku da ainihin wayar ku ko kuma da ainihin TV naku ko kuma ku rage murya. Idan ba haka ba, ba za mu samu ji daga gare ku ba, saboda muna buƙatar ra'ayin kuma game da wannan batun da ya jawo hankulan jama'a musamman ma a ƙasar Kamaru. Ci gaba, muna jin
ka. A dinga rarrabe abu, don me isa mai ƙasa in ya ba da enquête kamar irin wannan, ba a fitowa a cikin gidan talabijin ko rediyo a ce a sa mutane. In ba haka ba, lokacin da Cour des comptes suka yi aiki, kai ka san cewa Cour des comptes na aiki?
Alo?
Ba rapport su kuka gani ba? Ai ba wanda ya san Cour des comptes na aiki a kai. To Cour des comptes ta rendre ɗin rapport ta. Shine yanzu.
Alhaji Ibrahim, nake ga wata baka saurare, bari in sake nanata maka.
To, nanata.
Tambayar. Na ce idan shugaba, yauwa, sanda banki ta kira shugaba ga ainihin a gudanar da bincike kan wannan al'amarin ne shugaba ya fito, har kotun ta fito da cewa gashi, gashi, gashi. Wannan ita ce tambayar.
Lokacin da mai ƙasa, ina sake bayyana maka bayani. Lokacin mai ƙasa ya sa Cour des comptes su yi bincike, est-ce que
banki ya riga fito?
A'a, ba su tambaya ba.
Banki sun tambaya.
Non, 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 non.
Alhaji Ibrahim, banki sun
Non, non, sun fito. Su suka fara magana.
Nake gaya muku coïncidence abin yayi.
Wato ya zo daidai, wato ya zo daidai a lokaci ɗaya ne.
Haka suke, haka suke.
Alo, salamu alaikum.
Haka suke.
Ku yadda kuke so, haka kuke so a yi magana.
Alo, alo.
Ba kwa yadda cewa Ba, non.
mon frère. Faɗi gaskiya, FMI sun fara fitowa. Sannan président ya ce a yi compte.
Ji, an riga, a'a.
Alo, salamu alaikum.
An fara rapport.
Babu, babu.
Tukuna aka ɗauka aka ce yanzu.
Alo, ƙasa da suna da kuma ra'ayi. Alo.
Babu.
To, ka gane.
Babu, babu.
Salamu alaikum, ƙasa da suna da kuma ra'ayi. Muna jin ka ɗan uwa, daga ina kake kira, sunanka?
Na ce ku mutanen rediyo da ku nake talabijin.
Ka rage wato sautin talabijin ɗinka, a lokacin za mu saurare ka sosai, amma idan ba haka ba za mu samu matsala nan. Kana ji na?
Hausa Bakwai, da Hausa Bakwai nake magana.
Da Hausa Bakwai kake magana, kana kai tsaye.
To, na ce mun an sa mun shuka kakao, an ɗiba duk ba biya mu ba har yanzu. To ya abin, ya yanda yake? Kada ku ce na kuɗi kawai, mu ma ga shi nan muna cikin matsala, an sa mun shuka kakao, mun yi pépinière, an kwasa, ba biya mu ba har yanzu. Tun kuma l'an 2020 aka sa mu wannan aiki. An ɗiba ba ba mu kuɗin ba, kuma waɗanda muka sa suka taimaka mana da aikace-aikacen ɗin, suna bin mu bashi a kowane lokaci, an mayar da mu kamar marionnette. To wannan da kyau. Muna so ƙasa ya ci gaba. Ni sarkin noma ne nake muku wannan magana. To ni in rinka zama haka ba taimako ba, kuma a wanda aka sa muka yin ɗin ma an kwashe, an raba manoma, mu kuma har yanzu ba dala. Ya ƙasan zai ci gaba?
Ina.
Ni ban tuni kuma ku duba wannan
Gaskiyanka.
Wannan muna son ƙasa ya ci gaba. Yanzu China ne take ciyar da mu a nan. Wanda aka ce manomi ne sai a taimaka masa da tractor da ƙasa da komai na noma, domin an san zai ciyar da ƙasarsu da kuma ya ciyar da ƙasan waje. Ƙasan waje ne, Kamarun ne. Za ka ga buhu na 50 kilo nan daga Thailand, daga China, daga Indonesia da ko'ina. Mu kan ba mu da ƙasar noma ne a nan Kamaru. To yaushe za mu ci gaba? Mu kullum muna zaune muna nuna hannu. Yanzu kai magana yanzu an bani wani suna témoin en pétant et en néant. To yaushe za mu ci gaba? Laifin me na yi? Faɗan gaskiya ya wani sirri. Salamu alaikum, sai wani lokaci kuma. Sarkin noma a Tibati.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarkin noma, amma ba mu san a ina ba ne saboda layi na damu, domin ya nuna korafin shi kan yadda shi manomi ne na kakao, amma kuma ya zama da cewa ba sa samun kula, an ɗibi kayayyakin su ba ba su kuɗi ba ko, kuma gwamnati yake tuhuma. Alo, salamu alaikum.
Alo? Jama'a masu kallo da sauraro, kuna dai kai tsaye a shirin Kira daga Nahiyarmu a nan Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Idan kuna da wato ƙorafi ko wato ra'ayi game da wannan badakalar da aka yi da kuɗaɗen wato COVID-19 a nan ƙasar Kamaru, lokacin da muke buƙatar ji daga bakin ku yadda kuke ganin wannan al'amarin, ya za a kawo ƙarshe. Alo, assalamu alaikum. Alo? Alo?
Hello?
Assalamu alaikum malam, kana kai tsaye, bismillah, ya sunanka, daga ina kake kira?
Salamu alaikum. Alo? Alo?
To jama'a masu kallo sauraro, da Allah idan kuna buƙatar da tofa albarkacin bakin ku, ku nisanci kanku da akwatin TV naku ko kuma ku rage sauti, ya fi mana. Idan ba haka ba za a samu matsala.
Ina so in jawo hankalin
Alhaji Abubakar Garba.
Akan me?
Kun da yake kullum su akan cewa su sun san komai, su za su sanar da mu akan komai. Ina son gaya maka cewa sanda FMI ta yi magana nan, sannan mai ƙasa yi magana. Bayan haka, in dai ka ce min a'a, zan yi ma tambaya.
Wace tambaya za ka yi masa kenan?
Yanzu kuɗin da aka sata na wasan ball nan, na gina Na CAN, waye, Me yasa ba ci a yi CAN ba a lokacin?
na CAN ko? gasar cin kofin nahiyar Afirka.
Kuɗin da aka sata a wannan CAN ai yafi wannan.
Kana kuskure.
Har yanzu ba sa bincike a kai ba.
Tsaya,
kana kuskure, kana confusion. Kana confusion.
A tambaya ne maka.
Baka san
har yanzu. Har yanzu. Yanzu tsaya, tsaya in sauka.
Zan baka amsa wannan a zancen CAN, zan baka amsa.
Yi haƙuri. Yanzu ka yarda.
Alo, assalamu alaikum.
Ka tashi COVID ka koma.
Jama'a masu kallo da sauraro, ina son sanar da ku cewa za ku iya ma turo sautukan ku. Alhaji Ibrahim Chindo, Alhaji Ibrahim Chindo. Jama'a masu kallo da sauraro, za ku iya turo wato sautukan ku a, zan ce a wannan lambar kuke gani a akwatin TV naku na WhatsApp, insha Allah za mu saurare ku ba tare da wata matsala ba, domin kuna buƙatar kiran mu sai dai ana samun ɗan wato matsaloli saboda wannan layi na damu nake ga ko. Sai ku kasance a cikin wancan wato na WhatsApp ɗin, insha Allah ku aiko mana da sautukan ku, za a gabatar da wannan shiri insha Allah, kuma za a saurare ku ba tare da wata matsala ba. Kana cewa Alhaji Abubakar Garba?
Shi Ibrahim ina kuskure. Ina fita abin da muka zo yi, ina kawo, a'a,
Ya haɗa ne saboda wato wato wancan shugaban ƙasa bai kira, bai buƙaci a yi bincike a kai ba.
bai da Ku yi haƙuri don Allah. Ku dinga haƙuri. Abin da kuke gani ba haka abin take ba.
Haka yake.
Wannan ku kuna da irin naku hangen.
Ba mu da ido sai RDPC. Ba mu da ido.
Ku dinga haƙuri, ku dinga haƙuri kuna saura.
Ai ba sata ba ne, ai dama ɗauka ba sata yi.
yayi ya ce maka Ko a Islamance, kafin ka ce wa wane ɓarawo ne, sai tabbas na ƙasa.
Satan da aka yi.
Ina so mu Ibrahim ya gane Allah.
ba. Da Allah, da Allah, da
Ko a Islamance, kafin in ce ni wannan ɓarawo ne, sai an
Alhaji Abubakar, ka san ba karon farko ba ne da ake samun tabbaci, duk da cewa da kowanne suka yi sata da suke kurkuku yanzu hakan nan ma ba.
Wa'annan har yanzu
ba sata. Har yanzu har yanzu ba sata suka yi ba.
abu ne da kamar wato Alo, assalamu alaikum.
Ba sata suka yi ba.
Ibrahim, ku dinga haƙuri.
Ba sata suka yi ba.
Alo, wa alaikum salam, malam, daga ina kake kira, ya sunanka?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna jin ka, malam.
Barkanmu dai.
Barka.
Ka gane.
Daga Kusuri, Usman Suleiman nake tare da kai.
To Malam Usman daga Kusuri ko?
Duk kuna lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Wallahi muna sauraron ku yau da kullum. Wallahi muna ta muku addu'a, Allah ba ku ƙoƙari, Allah ba ku himma, kuna ta fahimtar da mu.
Amin.
Wallahi mu dai muna nan muna ƙoƙarin noma, amma dai in dai taimakon ku ya shigo, ku dubo da mu da Allah.
Amin.
Allah ya kawo.
Mun gode.
Muna ta himma da ku, Allah ba ku sa'a, Allah taya ku ƙoƙari, wallahi kun fahimtar da mu sosai.
Mun gode.
Wallahi Allah saka da alheri sosai wallahi.
Amin.
Mun gode. To, kamar da muku bayani, jama'a masu kallon mu sauraro dai, idan da akwai ƙorafi da kuke buƙatar yi kamar shauran da suka kira magabata, babu laifi. Hausa Bakwai a buɗe take tana sauraron ku a cikin wannan shirin na Kira daga Nahiyar Mu, duk da cewa dai batunmu na yau shine wato sama da faɗin da aka yi da wasu kuɗaɗen tallafi na asusun ba da lamuni da ta baiwa Kamaru kimanin biliyan 180 da har yanzu haka dai ba san amfanin da aka yi da wayannan kuɗaɗen ba. Tana buƙatar haske kan wannan al'amarin, shi yasa shugaban ƙasa Paul Biya baya bacci tunda wato ita wato wannan asusun ya fito ya yi kira da a gudanar da bincike. Da akwai wasu waɗanda ma aka wato yi kira kuma aka saurare su, kuma har ila yau dai ana tuhumar su dai da waɗannan kuɗaɗen da har ila yau ba a san yadda aka yi amfani da kuɗin COVID ba. Wannan shine batun da muke tattauna. Ko me za ku iya cewa game da wannan al'amarin? Kun saurari waɗanda na gayyata a wannan zauren, wanda ainihin kowa ya bayyana ra'ayin shi game da wato wannan al'amarin da yake wakana a ƙasar Kamaru. Kuma ba karon farko ba ne da ko da yaushe ake fitowa ake buƙatar cewa a kawo haske kan kuɗaɗen da aka yi amfani da su, waɗanda wasu ke ganin cewa kuɗaɗen in fa an yi amfani da su ne ta wani shashi, wato ta shashin da wato an karkata waɗannan kuɗaɗen, ba yi amfani da kuɗaɗen yadda ya dace ba, duk da cewa da ita cutar corona da a ƙasar Kamaru na ci gaba da yaɗuwa kamar wutar daji, kuma mutane na ci gaba da ainihin mutuwa da kuma harbuwa daga wannan cutar. Alhaji Ibrahim Chindo, da kowa suka nuna ƙorafinsu, domin idan an yi magana abu ne da mai kamar wuya a ce. Alo, salamu alaikum. Alo? Wannan abin gwaji na corona da aka ce ana biya sannan a yi gwaji, da akwai wasu daga suka zo daga ainihin ƙasar waje wanda suka biya kuɗaɗe sosai kafin a yi musu gwaji kuma na komawa. Wani al'amarin kuma an ce abu ne kyauta, ba a biya ba, da yake ministan shi kanshi ya fito ya yi bayani, amma mutane kuma suka ce sun biya.
Kana maganan ƙasan waje, a nan ma a gida, a nan
gida. A nan nake gaya maka kafin su fita ƙasar waje.
Yawwa, a doktoci a nan Laquintinie akwai wanda suka biya. Akwai wanda suka biya.
Kuma an ce kyauta ne.
Kuma an ce kyauta ne. Wannan ba sata ba ne? Ina wannan kuɗin yake tafiya? Kuma sun fito a talabijin sun faɗa, mun biya, babana na biya, sannan aka yi masa, ya kuma mutu. Kuma dama an ce kuma duk wanda ya kamu da wannan cutan za a warkar da shi a banza, amma na biya. Duk wannan ba yi bincike a kai ba. Ana jira sai FMI.
Hello.
Alo, salamu alaikum malam, barka dai, ya sunanka, daga ina kake kira? Alo?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana kai tsaye, bismillah. Jama'a, idan kuna buƙatar kiran mu, kar ku saurari kanku ko kuma sai kun jira ainihin tambayar da kuka yi mana ko kuma gaisuwar da kuka yi mana. Ire-iren waɗannan ababen na ɗaukar mana tsawon lokaci, kuma nan da lokaci kaɗan insha Allah, nake ga minti 5 zuwa dai 6 ko 7 haka nan za mu kammala wannan shirin na Kira daga Nahiyarmu na yau Litinin ɗin nan insha Allah. Har ila yau muna ji daga bakin ku. Assalamu alaikum, ƙasa da suna da kuma ra'ayi. To madalla. Alhaji Garba, lokaci na nuna mana yatsa, nan da lokaci kaɗan za mu kammala wannan shirin. Kai wani mataki kake buƙata gwamnatin Kamaru ta ɗauka saboda kaucewa ire-iren waɗannan matsaloli da ake fuskanta a koda yaushe? Domin ba karon farko ba ne yayin da shugaban ƙasa ya buƙaci a gudanar da abu ga wannan filin wasan na ƙwallon ƙafa. Duk waɗannan kuɗaɗen da aka fitar, har ila yau dai an kasa wato kammala ayyukan da ake yi.
Ana neman ƙarin kuɗi.
Ga bayan COVID-19 da yanzu haka nan kuma ake cikin wani bincike kuma, to ba a san abin da zai biyo baya ba na wannan kuɗin nan, wato gasar cin kofin nahiyar Afirka. Wani mataki ne shugaban ƙasar Kamaru zai ɗauka saboda gobe kar a dinga kasance a cikin ire-iren waɗannan halayen da abu ne da yake wato ɓata sunan Kamaru a gaban wasu manyan ƙasashen na wajen da suke buƙatar tallafa wa Kamaru, amma kuma suna da kafa da yake suna gani kamar Kamaru gwamnatin ba sa amfani da kuɗaɗen yadda ya dace a cikin wato al'amarin da ake buƙata a yi?
Ka san lokacin da za ka ba wa mutum yadda baka san, kana ganin halayyarsa daga shi na wataƙila ba shi ba ne. Duk wanda ka ga ake ba su matsayi ko minista ko wani abin nan, ana nazari a kansu, ana gani mutane ne waɗanda suke son ƙasansu, suke son al'ummansu, kuma sun yi ƙwazo a aikin da inda suke. Wani sai an ba wa mutum wannan irin matsayin ɗin, daga baya sai a ga cewa yadda aka yi nazari ba haka yake ba. To wannan ina cikin abubuwan da dole ne gwamnati, kamar yadda aka a ci gaba da binciken irin mutanen da za a ba su waɗansu matsayi kafin a tabbatar da su. Abin da ke damu kuma yanzu hakan nan, dole ne a ƙasar Kamaru, yadda ni nake hangen abin, a koma a canja programme scolaire ɗin Kamaru. Domin yanzu mutane sun maida cin rashawa, zamba, Ya zama shi ne kaman yake yawo a jinayenmu. Shi sa ka ga dole ne an yi perdre ɗin abin da zan kira moral. Shi sa nake ce maka a koma tun daga maternelle zuwa primaire, ya zamana cewa an yi abin da ake kira instruction civique. Domin me? Ya zamana Tarbiyyantar da mutane da son ƙasa.
tarbiyyantar da mutane kuma. Kamar da aka saba yi a da.
Kamar da da aka yi. Shi sa ka ga da muka samu mutane masu son ƙasansu, masu son garinsu, masu son abin da suke yi, masu son al'umma duka, ba wai al'ummansu ba. To shi sa ka ga da mutanen da bai san ni wannan iri kaza ba ne, wannan iri kaza, wannan iri kaza ba. To ka dole ina cikin abubuwan da ya cancanta masu tafiyar da sha'anin.
Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Barka dai malam, ya sunanka, daga ina kake kira?
Abubakar Mara daga Kamaru.
To, bismillah, muna jinka.
A garin Douala.
Alo, muna jinka.
Alo, salamu alaikum.
Eh, muna jinka malam, kana kai tsaye.
Yawwa, sunana Abubakar Mara, ina kira daga birnin Kamaru a Douala. Ina kira saboda in ba da nawa tofi a kan wannan magana da ake ciki yau. Wato scandale Cofigate. Ne da 'yan masu défendre gwamnatin Kamaru suke so su nuna mana cewa a'a, daman shugaban ƙasa ya sa cewa zai bincike, duk wannan ƙarya ne. Sabida ba yau ake iri opération haka ba a ƙasar nan. Ba shi sa bincike sai da yana da pression. Abin da yake shiga yanzu, mun kai matsayin da ba ma da kuɗin rembourser bashin kunan mu da suke kanmu a ƙasan waje. Kuma kadan ba ma da ƙarfin rembourser wani bashin, wanda ya yi sai ya zama huissier, wato ya zo ya ɗauki wannan kuɗin FMI ne kawai. Don ba wata ƙasa za su zo ƙarfi ta ce za ta ƙwace kuɗi a wurin mu, a'a. Yanzu a tafiyan da ake, kamun FMI ta ba mu wani bashi, sai mun audit, mun ba da dalla-dalla ya su aka yi amfani da wannan kuɗin da suka fara ba mu. Shi idan kuka ga duk wannan bare-baren da suke yi, amma kowa ya sani, ko mai défendre da fisin shugaban ƙasa, abin nan gwamnati ya san duk barayi ne. Saboda ba abin da zai cikin cewa a tashi daga 2006 a plan de réajustement, a zo a yau a ce za a sake koma wannan plan ya sake koma hannun FMI. Kowa ya san barayi. Ba za a yi développement à long terme 20 ans da su bashi 6 mois ba. Barayi ne, kuma kowa ya sani. Yawwa, abin da za mu nuna tuta kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode sosai da wannan wato gudunmawa da ka kawo wa cikin wannan shirin. Alo, salamu alaikum, mutum na layi? To, alo, to, madalla, Alhaji Abubakar, Alhaji Ibrahim Chindo.
Wato ka tambaya yaya za a yi. Na yi dariya ansan da abokina ya bayar nan. Ya ce a koma makaranta, a koma tarbiyya. Ina so in tuna masa cewa shugabanninmu yanzu ai mutanen da ne da aka tarbiyyantar da su. Ba wai sai an koma makaranta yanzu ba, a'a. Shugabannin da ne. Shi kansa mai ƙasan da zai zama malamin coci ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mu dawo gare ka. Wa alaikum salam, barka dai ɗan uwa, sunanka, daga ina kake kira? Alo?
Alo.
Muna jin ka, bismillah, daga ina kake kira, sunanka? To, ci gaba, Alhaji.
Wato, shi da zai zama fara. Sannan Allah bai yarda ba sai ya dawo siyasa. To ba za a ce mana wai ba su da tarbiyya ba, ba su da tarbiyya ba, a'a. Barayi ne kawai.
Barayin ka
Abin da zan ce, in ana so abun nan ya ƙare, ana so a tafiyar da ƙasa kamar da ya kamata, duk tsofaffi nan su sauka. Su duka. Domin shi yanzu mai ƙasa ya gaji, wanda suke gefensa, akwai abubuwan da ake yin da bai da labari ma sam. Bai da labari. To saboda haka ya gaji, ba zai iya yin wani magana ba, ba zai iya yin komai yanzu ba. Abin da ya kamata ni kam a gurina, wallahi.
Ya ce a buɗe bincike, ka ce bai zai iya yin komai ba.
Hello?
Alo, salamu alaikum malam, ya sunanka, daga ina kake kira?
Hello?
Alo, muna jin ka malam, bismillah, kana kai tsaye. Muna jin ka.
Sunana Usman, ina kira ne daga Najeriya.
To Malam Usman, muna ji, bismillah.
Ina kira ne daga Najeriya. Wannan abin da yake faruwa akan COVID-19, ya kamata hukumomin ƙasashe irin na Afirka su yi hankali da wannan abubuwan da yake faruwa. Saboda za ka ji yau Najeriya an ce wancan minista ya ci kaza, wancan minista ya ci kaza, yanzu ya je Kamaru, ya je Ghana. Ya kamata shugabannin Najeriya ta haɗa kai su samu mafita akan wannan abin. Wannan cutar ta mai da mu baya fiye da yadda ba kwa tunani mu 'yan Afirka. Kuma kamar ya kamata shugabannin ku su ɗau hukunci mai tsauri kamar Najeriya ma.
To, nake ga malam ya layi ya katse ko, ya ce abu ne da yake faruwa a kowace ƙasa, ƙasar Najeriya, ƙasar Kamaru ma dai komai ya tsaya cak. Shi sa ita wannan ƙungiya na masana'antun nan da ake kira GICAM suka fito suka nuna ƙorafin su kan yadda aka yi amfani da wasu kuɗaɗe, kuma ana buƙatar tallafi gare su, suka ce ba za su yi ba da tallafi ba muddin ba kawo haske kan yadda aka yi amfani da wancan kuɗaɗen da ba da lamuni.
asusun Suka ce kuma ba su ba ne masu ba ma.
Alo, salamu alaikum.
Gwamnatin za ta taimaka musu, ba su ba.
Ba su ba ne masu ba da kuɗi. Prime Minister ya gana da su. Alo, salamu alaikum. Alo?
Ka san komai.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, malam, nake ga kai ne ƙarshe da za mu.
Sunana Ibrahim.
To, muna jin ka, daga ina kake kira?
Ina son yi bayani ne.
Muna jin ka.
Magana da na ji. Yayana Alhaji Ibrahim ya ce shugaban ƙasa ya gaji saboda haka na gefe bai shi ba. Est-ce que shugaban ƙasa kaɗai ke sarauta ƙasa? Shi wannan.
Ai ban ce shi kaɗai ya sauka.
Shekaru shi. Mun suke son tambayar yana ya gaya min da ya yi ministan lafiya tsoho ne. Da ya tambaya ya ce duka tsofaffi su sauka.
Ministan lafiya
tsoho ne. Ba yadda za a yi ne ba tsohon gungun.
Bai saurare ni ba.
Kasa ba abin da su
gaya maka kenan da zuwa.
Haka nan ba mana cewa
Bai saurare ni.
Za mu iya mu shi me ke mana. Me ke taimaka mana za mu ce eh, ya ne gaskiya yake faɗa. Don Allah ana da ba shi ne abin da yake faɗa. Akwai ke faɗa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya buƙaci, ya ce prime, ya ce ministan lafiya ba matashi ba ne, amma kuma shine akan abin da yake shine ake
ma ministan petite et moyenne entreprise.
Yawa, ƙananan masana'antu.
Wannan abubuwan ne lokacin za a ba magana mutane matsayi ba a san halayyansu ba.
matasa
Sai a ga cewa mutane ne wanda za su yi ƙoƙari. To amma in aka ba su sai a ga cewa sun fi wa'ancan.
Mun kawo ƙarshen wannan. Jama'a masu kallon mu sauraro, Alhaji Ibrahim, Alhaji Abubakar Garba, Alhaji Ibrahim Cindo, mun kawo ƙarshen wannan zauren.
Ba tarbiya ba ne, ba zancen tarbiya ba ne.
Yaro ne? Tsoho ne?
Jama'a, assalamu alaikum
warahmatullahi wabarakatuh. In ka sa mutum yayi sata, ba za ka cire shi ba?
Da wani sabon batu.
In ka sa mutum yayi ma sata, ai sai ka cire shi. Na ce ba, in ka ɗauki mutum aiki yayi ma sata, ya za ka yi da shi?
Na gaya maka ba.
Ha?
Wannan wani da ba
Kullum yayi sata, kana kallon sa, kullum yayi sata, kana kallon sa. Ah, non.
Mun kawo ƙarshen wannan zauren.
Ka'idansa, inda nake so ka gane kenan. Ka bari su gama aikinsu, su gaya mana.